أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, wannan mako muna mako na 24. A yi ƙoƙari a samu biro, takarda, a tsaya a saurara tsaf, a kwafi wa'annan muhimman abubuwa da za mu bayani a kai. Wato wannan mako za mu magana akan wato matsalolin wato ƙarancin jini, ko yadda za a haɗa maganin ƙarancin jini. Yawanci za a samu wasu yara suna da wata matsala da take haddasa musu ƙarancin jini, har ma da manya. Da haka insha Allahu ta'ala mun ga cewa ya dace mu yi bayani akan wannan matsala ta ƙarancin jini. Abubuwa ne za a samu, 'yan uwa masu albarka, abubuwa guda wato guda biyar. Na farko za a samu garin habba cokali 5, sai ruwan tumatir. Za a samu tumatir kamar manya masu kyau, kamar wanda ake amfani da shi a salata haka. Wato wannan tumatir mai tauri za a samu kamar guda 10 haka zuwa 15, sai a matse shi ko a yi blending ɗinsa, a tace ruwan, a ajiye shi gefe. Sai kuma a samu wato ruwan dabino, wato damsu tamr, shi ma kamar cikin kwantena ɗaya, kamar cikin robar yogurt ɗaya. Sai a samu kuma ruwan ruman, shi ma da ana ce shi damsun ruman shi ma a Larabci, shi ma kamar robar yogurt ɗaya. Idan aka samu wa'innan, sai a haɗa su da ruwan tumatir ɗin da ruwan dabino da ruwan ruman, sai a kawo zuma kamar half lita, sai a zuba, sai a haɗa su gabaki ɗaya har wannan garin habbatus saudar. Idan aka haɗa su gabaki ɗaya, to bayan an ci abinci, idan yaro ne ƙarami kamar na goye, za a ba shi teaspoon, amma ba cika shi za a yi sosai ba, za a ba shi sau huɗu a rana. Idan kuma yaro ne haka ɗan matashi, za a ba shi teaspoon, a cika teaspoon ɗin, za a ba shi sau uku a rana. Idan kuma matashi ne saurayi, namiji ko mace, shi kuma za a ba shi wato cikin babban cokali, zai sha sau biyu a rana. Idan kuma babba ne haka, babban mutum ne ko babban mace ce, za ta sha babban cokali ɗaya sau uku a rana. Za a yi haka har tsawon wata 1 zuwa wata 2. Insha Allahu ta'ala za a samu lafiya da izinin Allah. A mana addu'a, 'yan uwa masu albarka. Wannan shine wato episode na 24, wato matsalolin jini ko rashin jini ko ƙarancin jini. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.